بسم الله الرحمن الرحيم. قل
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم.
Shine ko?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير بين يدي عذاب شديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد.
صلى الله عليه وسلم
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan maraice a wannan birni na Kebbi, a jihar Kebbi, a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam.
Amin.
Allah jikan malaman jihadi da suka yi jihadi don jaddada musulunci a wannan ƙasa da sauran ƙasashe. Allah kai rama kaburburansu.
Amin.
‘Ya'ya da jikoki da almajirai na waɗannan malamai, Allah ya kai rama kaburburansu.
Amin.
Muna ƙara addu'a ga mawallafi ga wannan tafsiri, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ya yi nasa ya koma ga Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata zurriyarsa.
Amin. Amin.
A Sheikh Ismail Idris da Allah ya bashi dama ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a gare shi, Allah ya dafa masa, Allah ya masa kariya, ya kare duka masu taimaka masa a mataki na ƙasa, malamai gudanarwa agaji, a matakai na jihohi, matakai na ƙananan hukumomi, matakai na anguwanni da ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya. Allah ya ba mu damar yi masa ɗa'a bisa dacewa da sunna.
Amin.
Muna ƙara addu'a ga mataimakan malam duk inda suke don tafiyar wannan aiki, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. To, kamar yadda aka saba, wannan tafsiri yana gudana a nan tsohuwar mayanka da ke birnin Kebbi a wannan jiha ta Kebbi a ƙasarmu Najeriya. Kuma yau cikin ikon Allah muna 21 ga watan Ramadan 1443 bayan hijira, daidai da 22 ga watan 4 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To, muna cikin suratu Saba, kuma mun yi darasi a darasanmu da suka gabata akan tauhidi a wannan sura, inda wasu suna bautawa mala'iku, sun ɗauka cewa bautawa mala'ika ba laifi ba ne, sai dai bautawa gunki shi yake da laifi. Amma bauta kowa aka yi wa ita, in dai ba wanda yake yin halitta ba, to wannan bauta Allah bai yarda da ita ba. Mala'ika aka bautawa ko annabi ko salihi ko waye, Allah bai yarda da wannan bauta ba. Kuma dama abin da ake cewa bauta, mutum ya tsara maka dokoki, kuma dokokin su saba wani Allah, ya haramta maka wasu abubuwa na ƙashin kansa, ya halatta maka wasu abubuwa na ƙashin kansa. To ai shine bautar dama. Allah kiyaye mu.
Amin.
To, ci gaba, Allah subhanahu wataala ya ce irin waɗannan mutane batattu karkatattu, wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
In hadha illa sihrun mubin.
وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu, ai alkutubul munazzalatu lahum, littafan da aka saukar musu, bayyinatin, ga hujjoji bayyananu a fili, wadihatin bilisani anbiya'ihim, da harsan manzanninsu. Domin Allah subhanahu wata'ala yana son bayinsa, shi ya halicce su. Shi yasa in ya tashi aiko manzo, sai ya aiko manzon a cikin waɗannan mutanen da harshen waɗannan mutanen, kuma ya aiko ɗan adam. In ya aiko mala'ika, in ya fito maka wata irin sifa, a sai gudu. Shi yasa sai ya aiko da harshen mutanen garin. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba ma aiko manzo sai da harshen mutanensa. Don me? Don yayi musu bayani. Ashe idan abu ba da harshenka ba ne, To bayani sai an dage. Amma inda harshenka ne, to da sauƙi za ka fahimta da yardar Allah. Saboda haka shi harshe aya ce. Shi yasa duk inda aka je wa'azi, idan akwai wani harshe a wurin, sai malam ya ce ina mutanen harshen, ku yi wa'azi da harshen garin. Aya ga talikai ko kuma akwai aya ga masana. Haka kenan harshe muhimmi ne ƙwarai da gaske. Shi yasa ake so ka koyi kowane harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, Yahudawa na aiko wasiƙa, ba mai jin Yahudanci, kuma idan za a aika musu za a rubuta da Yahudanci, ba mai iya rubutawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit Allah ya yi masa baiwa ƙaƙƙarfa a wurin ilimin gado. To idan aka ce kuwa mutum a ilimin gado yana da baiwa, to baiwarsa tana da yawa, ba nan ne kawai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce afraduhum Zaid ibn Thabit, wanda ya fi kowa iya rabon gado a cikin sahabbai Zaid ibn Thabit. Yace Zaid ibn Thabit, aje a karanto mana Yahudanci, yaren Yahudanci, aje a koya. An ce bai kai fiye da rabin wata ba, sai ga Zaidu ya iya karatu da rubutu da Yahudanci. Wannan baiwa ta kai baiwa, wani sai ya shekara 5 ko ba haka ba ne? To saboda haka harshe ba yi da laifin komai, ka koyi harshen kowa. Idan masu harshen suna yin laifi, karka irin nasu, illa iyaka. Saboda haka Allah ya aiko da harshen mutanen garin. Qalu ma hadha illa rajulun, ya ce wannan ba kowa ba ne face wani mutum ne, yuridu an yusuddana amma kana ya'budu aba'una, yana so ya kange mu daga abin da ubanninmu suke bautawa, minal mala'ikati wa ghairihim, mu da ubanninmu suke bautawa mala'iku da sauran abun bauta, ya zo ya ce kar mu yi. Wa qalu, suka ce ma hadha illa ifkun muftara, kirkire ne kawai aka jingina shi ga Allah, aka ce Allah ne ya faɗa. Wa qala alladhina kafaru lil haqqi, kafirai suka ce wa gaskiya da ta zo, shine alqur'ani, fi hadhihi al umma tab'an lil umami salifa, kafiran wannan al'umma ma sai suka bi salo irin na waɗancan. Idh al-kufru sawwa baina afkarihim, don kafirci ya daidaita tunaninsu, tunanin kafiran da da tunanin kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kafircin ya daidaita musu tunani, sai tunanin ya zo iri ɗaya. Shi yasa ake cewa al-kufru millatun wahida. Ga Malikiya, kafirai duk abu ɗaya ne, kafirai duka abu ɗaya ne. Suka ce wa gaskiya lamma ja'ahum, lokacin da ta zo musu, suka ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri a fili iri-iri. Qala Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Wa ma ilaihim min qablika min nadhir, ko mu aiko wani manzo kafin kai zuwa gare su ba. Famin aina kazzabuka, to ta yaya za su samu daman karyata ka? Fala yasihu al-hukmu, hukunci bai inganta, illa idza usnida likitabin samawiyyin aw rasulin min Allah. Hukunci bai inganta sai an samo shi daga wani littafi daga sama ko wani manzo daga Allah, sannan hukunci zai inganta. Wa idza lam yujad wahidun minhuma, Fa huwa hukumun, in ba samu wannan ba to hukunci ne sadara an hawan, ya zo daga san zuciya kawai. Wa huwa batilun, hukuncin san zuciya kuma ba tacce ne. Na'am, wa kazzaba alladhina min qablihim.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Wa kazzaba alladhina min qablihim, kuma kafirai kafin waɗannan su ma sun ƙaryata, qabla qaumika, kafin mutanenka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa ma balagu mi'shara ma atainahum, ba su kai mi'shar, kaman yadda Imam al-Marudi ya ce mi'shar shine 1 bisa 1000, ba su kai 1 bisa 1000 na abin da muka ba wa waɗancan ba. An gane ko? Yace al-mi'shar huna huwa ushrul ashiri, ɗaya bisa ashir, wal ashiru huwa ushrul ushri, ushirin ushiri shine ashir, fayakunu juz'an min alfin, to mi'shar ɗaya a cikin 1000. Wa huwa al-azhar, shi yafi bayyana, li'anna al-murada bihi al-mubalaghatu, domin abin da ake nufi a nan kaiwa matuƙa fi taqlil, wurin karantawa. Ai laysa li ha'ula'il kufari ushru ushri ma ataina al-kufara qablaka wa qablahum. Wannan kafirai ba su kai 1 bisa 1000 na kafiran da aka yi kafin kai ba. Ame a ƙarfi, ame a tunani, a duk wani abu na rayuwa da ci gaba, ba su kai 1 bisa 1000 na waɗancan kafirai ba. Ina fata an gane. Amma Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. A husnul quwwa wa tulul umr wa kathratul mali, duk waɗannan kafiran yanzu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su kai 1 bisa 1000 na kafiran waɗancan ba a dukiya, a tsawon rayuwa, a ƙarfi. To Samudawa da Adawa su ma ba an yi su ba, wanda wayan hituna min aljibali buyutan aminina. Su wai a jo a yi gini da block ko wani abu haka bata lokaci ne. Katon dutse za a samu a rarake shi kawai a shiga.
وكذبوا رسل.
Wa kasratu amwalihim shay'an fi daf'i ihlaki anhum hina kazzabu rusulahum. Waɗannan abubuwa duk ba su hana ko su tunkuɗe halakawar da Allah zai musu ba, duk da ƙarfinsu. Fa kaifa kana nakir, to yaya kyamata ya kasance da suka yi inkari alaihim bil uquwati wal ihlak? Akwai azaba kuma an halakar da su. Wa huwa waqi'un mawqi'ahu, abin ya auku a wurin aukuwarsa. An yi azaba inda ta dace a yi ta. Allah kare mu.
Amin.
To kaga yau.
قوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Qul, kace musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, innama a'izukum biwahida, kace ine muku wa'azi ne kawai da kalma ɗaya: la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Komai zai biyo bayan wannan ne. Saboda haka ita ce kalma guda ɗaya da nake muku wa'azi da ita: an taqumu lillahi, ku miƙe zuwa ga Allah, ai li ajalihi, ku miƙe don Allah, Mathna, bibbiyu, wa furada, ko ɗaiɗai, wahidan wahidan, la akthar, li'anna kathratan nasi tubalbilu ra'ya. Domin yawanci idan aka yi yawa wurin fahimtar kalmar shahada da wurin fahimtar abin fahimta, in aka yi yawa fahimta tana raurawa, balbala. Allah ya ƙara yawanmu, mun sani. To kuɗin ƙasar bai ƙaru ba ne? Ci gaban bai ƙaru ba ne? To don me ba za a tafi da abin yadda ci gaban yake tafiya ba? Malami ya ɗaga murya har ya gaji, ɗalibi ba zai ji ba. Dole ilimi ya yi rauni. Idan ilimi ya yi rauni, to za a samu ci baya, takhalluf. Domin duk inda ci gaba yake haɓaka, to tushensa karatu ne yake haɓaka. A ina ana ta tafiya ƙasashen waje ana karatu. Ukraine ina ni na san akwai ɗan Najeriya a Ukraine na karatu ne? In ban da wani abin da ya faru, mutum nawa suka sani? A sai duk manya sun ƴaƴan suna can. Ba mu sani ba sai yadda abu ya faru ce ku kawo kuɗi a ji a ɗebo su. Ko ba ka aka yi ba? Gwamnati tarayya ta ɗebo kuɗi aka je aka ɗauko su, ƴaƴan manya.
Talaka yana yajin aiki.
To ana yajin aiki. Don Allah jama'a, in dai aka ci gaba da irin wannan, wa zai damu da yajin aikin? Mu 'ya'ya sun dame mu a gida, sun dame mu a ko'ina, suna faɗa a gida tsakanin yara da yayu da ƙannai, sun taru sun yi yawa, da su suna makaranta ba ka damu ba. Abin da malam ya faɗa kenan a babban taron da aka yi na wannan ƙungiya kafin azumi na samina. Idan Allah a daidaita, muna wahala. A faɗa wa manya muna wahala. Ku daidaita don Allah, ina ASUU, ina gwamnati. Malam ya yi kira. Ya ce don Allah a hau kan teburi a daidaita. Abin da za a bayar ɗin babu ne. Wallahi wani uban ɗan, in aka ce babu abin da za a bayar ɗin, aka ce jama'a ku kawo karo-karo. Wallahi wasu masu kuɗin za su iya bayarwa. In babu kuɗin ma.
Wallahi akwai.
Za su iya bayarwa don 'ya'yansu su koma makaranta. To ka ɗau ɗanka ka kai Ukraine. Ashe baka sani ba, duk an kashe shi a zuci. An cusa masa aƙida ko ta communism.
Yahudawa ne.
Ko kuma aƙidar Yahudanci, ko socialism, capitalism irin na nan haka da nasu duka, yaro ya dawo ya ruɗe, ya rikice. Don Allah ba gare ya karatu a garinmu ba? Ga ilimin nan, ga malamai, ga masallaci a yi sallah. A jami'o'i duka gashi nan. Wallahi akwai hasara a ciki. To shine aka ce ku je ku miƙe don ku fahimci wannan kalma. Wala ya'ti bi natijatin mithla ma ta'ti bihi wahidun. Idan mutane sun yi yawa, to natija ba ta zuwa kamar yadda mutum ɗaya zai zo da ita. Za a baka mutum 10 ce ka koya musu karatu, da baka guda ɗaya, ai ɗayan nan zai fi samun lokaci ko?
Na'am.
Yawwa, to kaji. Thumma tatafakkaru, idan kun miƙe ɗin, tunani za a yi fa. Fata'lamu, ku sani, ma bi sahibikum min jinna. Wannan abokin naku da yake cikin ku, Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za ku gano cewa ba shi da hauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai an yi amfani da mai tatafakkaru, sai an yi tunani. Ina fata an gane.
Na'am.
Na'am. Min junun, ba da wani hauka. In huwa, shi ba kowa ba ne, illa nadhirun, face mai gargaɗi ne, lakum, gare ku, bayna yaday azabin shadid, a gaba ga azaba mai tsanani. Ma'ana kafin azaba mai tsanani ta zo, to shi mai gargaɗi ne.
Fil akhirah, azaba mai tsananin kuma za ta zo ne a lahira, in asaitumuhu, idan kuka saba masa. Na'am.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله، وهو على كل شيء شهيد.
Qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama lahum, kace musu ya Muhammad, ma sa'altukum, a bana tambayar ku, ai allazi sa'altukum iyyahu alal inzari wat tabligh min ajr,